Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya, da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Alhamis, 29 ga watan biyu na shekara ta 2024. Kasance tare da mu a cikin labaran namu na hantsi daga ni naku wadda zan karanto muku labaran kuma in fassara, Ismail M. Jafar. A cikin labaran za ku cewa Majalisar Dattijan Faransa ta amince da baiwa mata 'yancin zubar da ciki. Me yasa matan Koriya ta Kudu ba sa samun haihuwa da yawa? Haka zalika, Najeriya ta sanya harajin dole kan kamfanonin da ke ɗaukar ma'aikata da ƙasashen ƙetare. Kamfanin sadarwa na MTN ya nemi ahuwar abokan hulɗarsa kan ɗaukewar sabis a faɗin Najeriya. Haka zalika, an ji ƙarar harbe-harbe a babban birnin ƙasar Chadi. Sabuwar dokar da Majalisar Dokokin Ghana ta amince na hukuncin shekara 3 a gidan yari kan masu auren jinsi. Kasance tare da mu a cikin labaran namu daga ni naku wanda zan karanto in fassara, Ismail M. Jafar. A cikin labaran kun ji cewa Koriya ta Kudu ce ƙasa da ba a haihuwa sosai a duniya, kuma adadin haihuwar a kullum na ci gaba da raguwa, inda ya kai matakin da bai taɓa kaiwa ba a wannan karan. Haka zalika, al'umma dama na tofa albarkacin bakin su ganin yadda aka ayyana cewa Koriya ta Kudu ita ce ƙasa ɗaya tilo a faɗin duniya da ba a haihuwa da yawa. 'Yan majalisar Faransa sun amince da ƙudurin dokar ne bayan kafa hujja da ƙasashe irin su Amurka, inda mace ba ta da 'yancin yanke hukunci kan ko za ta zubar da ciki ko kuma za ta haife shi. Haka zalika, Majalisar Dattijan Faransan ta amince da baiwa matan 'yancin zubar da ciki nan take, sai dai masana dama na tofa albarkacin bakin su ganin yadda illar abin zai za musu a faɗin ƙasar. Najeriya ta sanya harajin dole ga kamfanoni da ke ɗaukar ma'aikata da ƙasashen ƙetare. Haka zalika, an bayyana cewa Najeriya ta sanya wannan doka ne ganin cewa an samu ragowar tashin farashin kayayyaki a faɗin ƙasar, inda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce duk matakan da za su sauƙa wa 'yan Najeriya za su gani sun aiwatar da shi nan take. Haka zalika, ya ce nan ba da jimawa ba 'yan ƙasar za su samu sauƙin rayuwa a cikin halin da ake ciki a yanzu. Idan dai ba a manta ba, 'yan Najeriya a lunguna da saƙo suna cikin wani halin tsadar rayuwa, kama da kayan tsadan kayan abinci, ruwan sha da ma sauransu. Inda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce duk hanyar da za a bi a ganin cewa an dawo da sauƙi a Najeriya ana bin sa kuma an dawo da shi nan take. Kamfanin sadarwa na MTN ya nemi afuwar abokan hulɗarsa kan ɗaukewar sabis a faɗin Najeriya. Haka zalika, ya ƙara da cewa an samu matsalar ne sakamakon rufe wasu layukan da ba a haɗa da NIN number ba, inda aka bayyana cewa an gudanar da wannan aikin ne kuma ba tare da sanarwa ba. Da haka ya nemi afuwan al'ummar Najeriya baki ɗaya da ma ƙasashen da suka gamu da irin wannan cikas ɗin baki ɗaya. An ji ƙaran harbe-harbe a babban birnin ƙasar Chadi, inda aka bayyana cewa an ji ƙaran harbe-harben ne a jiya. Mutane dai dama na tofa albarkacin bakin su ganin yadda abubuwa ke faruwa a ƙasar Chadin, sai dai har yanzu ba a fitar da sabon rahoto kan lamarin ba. Sabuwar doka ta amince da ɗaurin shekara 5 ga masu rajin kare ayyukan masu neman jinsi a faɗin ƙasar Ghana. Haka zalika, Majalisar Dokokin Ghana ta amince da hukuncin shekara 3 a gidan gyaran hali ga masu auren jinsi, inda aka bayyana cewa hakan kawai shine zai kawo sauƙi ga masu auren jinsin da suka addabi ƙasar. Shaidu sun ce mahaifin yaro ya kashe ɗansa ne bayan ɗaukan abincin da aka ajiye a cikin tukunya. 'Yan sanda a jihar Abiyan sun kama mahaifin da ake zargi da harba ɗansa har lahira, inda aka zargi mahaifin da harba ɗan nasa ne har lahira. Mahaifin da ya zargi ɗan nasa ne da cinye masa abinci bayan ya ajiye a cikin tukunya a gidansa. NLC ta kare matakinta na ɗage zanga-zangar a rana ta biyu, inda ta ce ta yi haka ne domin baiwa gwamnatin nan da kwana 13 ga watan Maris ta yi wani abu da ya kamata, inda ta bayyana cewa idan gwamnatin tarayyar Najeriya ba ta ɗauki mataki ba akan halin da ake ciki a Najeriya, za ta ƙara tsunduma cikin yajin aikin sai baba ta gani. Haka zalika, ta ja kunnen gwamnatin tarayyar ganin cewa a fidda 'yan Najeriya daga cikin matsalolin da suke ciki a faɗin ƙasar. Majalisar Dattawa ta samu rashin tsaro a Abuja. Majalisar ta gayyaci Wike da kwamishinan 'yan sandan birnin tarayyar Najeriya Abuja Gayyatar dai na zuwa ne bayan an ɗan samu sace-sacen al'umma a cikin babban birnin tarayya Abuja. Idan dai ba a manta ba, a kwanakin baya da kuma yanzu da ake ciki, ana ci gaba da samun ɗauke al'umma a cikin babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, inda aka bayyana cewa 'yan kidnapping ɗin sun addabi birnin tarayya Abuja, musamman ma a cikin kwanan nan. Gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu tana tunanin haramta crypto gaba ɗaya saboda illarta ga tattalin arzikin Najeriya. Ana zargin wasu da ke amfani da shafukan na yanke farashin dala, wanda babban bankin Najeriya ne CBN ke da wannan alhaki. Wannan na zuwa ne bayan tsare wasu shugabannin Binance da suka ƙirƙiro suka zo ziyartar Najeriya. Ziyarar nasu dai ya biyo bayan yadda gwamnatin tarayyar Najeriya ne ta dakatar da hada-hadar hulɗa da ake yi a kasuwar crypto a cikin Binance ɗin, inda mutane da dama ke tofa albarkacin bakin su ganin yadda Binance ɗin ke ƙara farashin dala a faɗin Najeriya. NLC ta ce an yi mata barazana iri-iri domin a yi watsi da ganin ta gudanar da zanga-zanga da ta shirya gudanarwa a faɗin Najeriya. Shugaban ƙungiyar ƙwadagon ya ce sun ci karo da duk wani nau'in matsi da lamba da kuma ƙalubale da ake fuskanta. Haka zalika ƙungiyar ta ce tana gwagwarmaya ne saboda wahalar da ake ciki a faɗin Najeriya. Ta ce talakawan Najeriya na cikin wani hali. Haka zalika ta buƙaci shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ganin cewa ya kawo musu hanyar za su samu sauƙi nan take ba da jimawa ba. Ministar harkokin mata ta buƙaci mata, ta shawarci mata akan su daina sa'insa ko faɗa da mazajensu. Haka zalika ta bayyana cewa duk macen da take son aurenta ya zama mutuka raba, to ta guji yin faɗa da mijinta da kuma ta gujewa wayan mijinta. Ta kuma roƙi matan Najeriya da kuma matan duniya baki ɗaya. Haka zalika inda ta bayyana cewa dukkan abin da zai kawo muku rabuwa kada ku yi shi, kusan cewa fa kun yi mutuka raba ne aure wanda kuka haifi ƴaƴayyaki kuma wanda abin da za a tuna nan gaba. Rundunar tsaron Najeriya ta yi martani kan masu tura saƙon tsinuwa ga ƙasar. Rundunar ta ce yawan tsinuwar da ake yi wa Najeriya babu abin da zai haifar wa Najeriyan. Wannan na zuwa ne yayin da 'yan ƙasar ke cikin mawuyacin hali na matsi da kuma tsadar rayuwa. Haka zalika rundunar tsaron ta buƙaci 'yan Najeriya su dage da addu'a, yin zage-zage ko kuma tsinuwa a ƙasar babu inda zai kai su. Rayuwa ta yi wa wasu mazauna babban birnin tarayyar Najeriya Abuja ta musu zafi, saboda haka wasu sun ƙaurace wa cin nama inda suka sama wa kansu sauƙi. Yanzu dai wasu daga cikin mutanen Abujan sun koma sayan awara su ɗaura a saman abinci. Haka zalika an bayyana cewa wannan ya biyo halin tsadar rayuwar da ake ciki ne a faɗin Najeriya. Sai dai masana dama sun bayyana cewa wannan kawai shagube ne da al'umma ke yi a faɗin ƙasar. Shugaban ƙungiyar ƙwadago a jihar Ogun ya ce babu ja da baya akan buƙatar naira miliyan 1. Comrade Ademola ya yanke kuɗin ne da yake so a ringa ba wa ma'aikata, inda ya bayyana cewa wasu ma'aikata sun nemi gwamnatin Najeriya ta ƙara mafi ƙarancin albashi daga naira 38,000 zuwa wasu mafificin haka. Sai dai shi ya bayyana cewa gwamnatin tarayya ya kamata ta ƙara naira miliyan 1 ne. Sanata Dino Melaye ya yi shagube kan halin da ake ciki a faɗin Najeriya. Sanata Dino Melaye dai ya bayyana cewa 'yan Najeriya su suka jawo kansu halin da suke ciki. Haka zalika ya ƙara da cewa al'ummar Najeriya ya kamata su waiwayi abin da suka bari a baya. Ya kuma ƙara da cewa wannan halin da ake ciki 'yan Najeriya kuka jefa kanku ba kowa ba. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ziyarci shugaban ƙasar Yarbawa wanda yake bayyana cewa shi ne yake ikirarin cewa shi ne shugaban ƙasar Yarbawan. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ziyarce sa a gidansa. Yayin ziyarar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, an kafa matakan tsaro a gidan. Haka zalika shugaban ƙasar Yarbawan ya goyi bayan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu a zaɓen da aka gudanar na shekara ta 2023. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta cafke wasu jami'an kamfanin Binance da suka shigo Najeriya. An rawaito cewa jami'an sun zo jin ba'asin hana amfani da Binance ɗin ne a Najeriya da gwamnati ta yi. Har yanzu mahukuntan ƙasar ba su ce uffan ba kan kama jami'an nata, amma an ce an karɓi fasfo ɗinsu. Haka zalika gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce za ta gudanar da bincike ganin yadda Binance ɗin ke ƙara farashin dala babu gaira babu dalili. Yayin da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa dukkan wani al'amura da za su kawo a saita al'amuran da ke faruwa a Najeriya da kuma samun sauƙi a cikin wahalhalun rayuwar da ake ciki, gwamnatin tarayya za ta ganin cewa ta yi ƙoƙarin ta yi domin kawar da dukkan wani abin da ake fuskanta a Najeriya.
Majalisar Wakilai ta buƙaci a kamo mata gwamnan babban bankin Najeriya. Gwamnan babban bankin dai ya samu gagarumar matsala ne tsakaninsa da 'yan majalisar tarayyar Najeriya. Haka zalika sun buƙaci cewa ya zo ya gudanar da bayani akan wani kuɗi da ake zargin ya ɓata a CBN ɗin. Hukumar sadarwa ta ƙasa ta bayar da umarnin toshe layukan da ba a haɗa da NIN number ba. NCC ta ba kamfanonin sadarwar izinin toshe layukan daga ranar Laraba 28 ga watan Fabrairu. Duk wanda aka toshe layinsa ba zai iya kira ko amsa kira ba, kuma ba zai iya aika saƙonni ba. Haka zalika ta buƙaci dukkan wasu mutane da suke da hannu da shuni akan wannan al'amari su ganin cewa an gudanar da binciken ne ba bisa ƙa'ida ba. 'Yan bindiga sun ga kansu bayan da sojoji suka yi musu ruwan wuta a jihar Zamfara, inda aka bayyana cewa sojojin Najeriya sun samu gagarumin nasara a kansu. A wani ɓari guda kuwa, rundunar 'yan sanda ta yi ƙarin haske kan yadda ta kama riƙaƙƙen mai garkuwa da mutane a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Idan dai ba a manta ba, a kwanakin baya an matsa lamba wajen ganin ɗaukan al'ummar Najeriya a Abujan, sai dai masana dama sun ce yanzu an fara samun sauƙi yayin da kwamishinan 'yan sandan babban birnin tarayyan yake aiki babu dare ba rana. An rasa rayuwa aƙalla na mutane biyu bayan tarwatsewar bom a jihar Borno. Wasu tagwayen bom ne suka tarwatse a ƙaramar hukumar Dikwa da ke jihar Borno. Fashewar bom ɗin ya yi sanadin samun raunukan ga mutanen, inda ya hallaka mutum biyu nan take. Haka zalika al'umma dama sun bayyana cewa mutane da dama sun jikkata. Godwin Emefiele ya buga tiriliyoyin kuɗi ya ba gwamnatin tarayya aro a lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, inda ake zargin Godwin Emefiele da kuma sunayen sanatoci guda tara da suka binciki bashin tiriliyan 30 da gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ta karɓo. An bayyana cewa Godwin Emefiele ne ya ringa buga takardun kuɗin naira yana ba gwamnatin tarayyar Najeriya bashi.